'Yan ƙasa Najeriya yake ci musu tuwo a ƙwarya. Sai ka ji kwatsam an ce wannan guri sojoji sun yi ɓarin wuta har farar hula sun mutu. Idan aka fito da wani bayani, sai ka ji ana cewa wai ana tsammanin akwai 'yan ta'adda ko kuma ma akwai 'yan ta'adda. Ya an yi a Yobe, an yi kuma a Maiduguri na baya-bayan nan. Ya kake kallon yadda wannan abubuwan suke faruwa? Rashin ƙwarewa ne ko kuwa wannan abun ganganci ne?
To, ka san yadda hukumar sojan sama take wannan ɓarnar kuma take cewa kuskure ne. Abun yakan zama kuskure ne in mutum ya yi ɓari sau ɗaya, ya ƙara yin na biyu, amma ba a tsammanin ma zai kai ga na uku. Wannan abin da ya faru a Yobe kusan shine na 12 ko na 13. Kusan a dukkan jihohin Arewa ba inda ba a yi ba. Amma matsalar ita ce, tunda sun yi a Sokoto sau biyu ko sau uku, sun yi a Zamfara, sun yi a Katsina, sun yi a Kaduna, can baya an yi a Borno wajen sau uku. Ka gane ko? Ba wanda aka hukunta. Ba a ma faɗi sunayen waɗanda suke wannan abun ba. Ba a faɗi kwamandan da ya ba da dama a yi harbin ba. Waɗanda suka ja wannan ɗan kunaman nasu suka harba, ba a san su ba. Ba wanda aka rage ma girma, ba wanda aka cire daga aiki, ba wanda aka kora. To kaga dole ya ƙarfafa su wajen yin wannan abin. Sai ya zama abin nasu ya fi kama da ganganci. Abin da zai baka mamaki, irin na Sokoto, Zamfara, Katsina, za a kashe mutane 15 ne, wani wuri 20, wani wuri mutum bakwai, wani wuri mutum huɗu. Na Borno da aka yi da farko, da farko an kashe ko mutum 10, daga baya aka samu mutum biyar aka kashe.
A rahotanni da aka fitar.
A rahotanni. Amma wanda aka yi a jihar Kaduna na Maulidin nan, na Tudun Biri, mutane sama da 200 aka kashe lokaci ɗaya. Gawawwakin da aka samu kusan 200. Da wasu aka kai su asibiti, a can suka mutu. Waɗanda suka yi gudu kuma suka shiga dazuzzuka, aka tsinci gawawwakinsu. Abin da aka kiyasta sama da mutum 200. Amma ba wanda aka tambaya. Ita kanta ma hukumar sojan bata ma kafa wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar kotu da za a ma tambayi mutanen ba.
Ko kwamiti ba su shirya.
Babu. To, ganganci ne, kuma akwai buƙatan gwamnatin Najeriya ta daina wannan abin haka. In ma na kare dangi ne, kaga wannan abin da ke faruwa shine ainihin abin da ake nufi da kare dangi.
Ƙare dangi.
Eh, saboda gwamnatin ƙasar ku ita za ta riƙa kashe ku. Saboda ko yankin ku, ko addinin ku, ko yaren ku. Ka gane? To, in ka ɗauki yankin Arewa da abin da gwamnatin tarayyar Najeriya take yi ta hannun wannan hukumar sojojin jiragen sama, Za ka ga ya kama da genocide.
Air Force.
Saboda ai haka ba zai faru a kudu ba.
Ai shiru.
In jirgi ɗaya na Air Force ta yi harbi a Onitsha ko a Asaba ko a wani gari kusa da Ibadan ko a Owo ko a Akure ko a Port Harcourt ko wani ƙauye kusa da Port Harcourt. To kar dai in ce maka na rantse ko, wallahi, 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 in mutum ɗaya aka kashe a kowane ɗaya daga cikin waɗannan garuruwa da na kira, wallahi sai shugaban ƙasa ya je ya ba su haƙuri kuma an biya diyya. Wallahi. To wannan abin shi ya kama da kare dangi. Yadda kaga muke faɗa tsakanin Musulmi da Kirista, a kashe Musulmi ko a kashe Kirista, ka san wasu na kiran shi genocide. To ainihin genocide, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bashi definition, shine abin da sojojin sama suke yi.
Amma barista, babban abin da ya fi jan hankali, a iya cewa na sauran jihohi da ka lissafa, Sokoto, Zamfara da Kaduna, a iya cewa sun ma fito suna iya cewa bisa kuskure. To sai aka ga gwamnan Borno Babagana Zulum ya fito, maimakon ya kare waɗanda ake ganin cewa an masu kisan ƙare dangi, sai ya fitar da wani ba'asi yake cewa wannan abun akwai wata maɓoya ne ta 'yan ta'adda. A iya cewa to idan gwamnati ta san akwai maɓoyan 'yan ta'adda, idan ta zo za ta yi mai kan uwa da wabi ne, ko ko za ta yi amfani da ma'aikatan da aka biya albashi Su zo su zaƙulo waɗanda suke da wannan laifi, ba kawai a zo a yi harbin kan mai uwa da wabi ba.
To ai in ka duba maganar da ya ma, ba magana ce mai ma'ana ba. Saboda waɗannan jiragen saman da kuɗin mu aka saya. Ko? Ai kuɗin kasafin kuɗin.